Gaskiya mu dai da muka zo wannan kasuwa, gaskiya sai da mu ce alhamdulillahi, ba da jari muka zo ba. Mun zo ne dai, shi yayan nawa akwai wani bawan Allah, shine mai gidansa Alhaji Awwalu, ni kuma ina ƙarƙashinsa. Haka aka ringa yin wannan harkokin. Ɗan abin da ake samu dai, idan mutum ya sayi kaya, wani lokacin ma mu za mu ɗauka mu kai masa. Ɗan abin da aka bamu haka muke jalabtawa dai, rayuwa a hankali a hankali, har Allah ya sa dai aka zo matakin da ake kai.
Tsaya da ƙafarka.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai sunana Ismaila Abdullahi Yusuf, sannan kuma an haife ni a unguwar Sani Mai Nage, Sabon Titi. Sannan na yi karatu na firamare da sakandare da sauran karatukan addinin Musulunci dai da Islamiyya duk da sauransu. So kuma daga baya, alhamdulillah, Allah ya nufa sai na zo na fara harkar kasuwanci, wato ainihin harkar mai kenan, saye da siyarwa. Sana'ar da muka sai da a gidanmu dama ita ce dai wannan sana'ar man. Dan tun muna 'yan yara haka, wani lokacin a gidanmu ma ana siyarwa. Sannan lokacin babu mu takan dan bamu dan galan mu riƙe mu ringa kaiwa gida gida haka ana siya. Ita ce dai sana'ar da muka iya gaskiya, alhamdulillah. Akalla ni dai a nan gurin ina da yara za su kai guda biyar, wa'inda misali kamar manajojina ne, ni nake sallama su. Sannan kuma akwai yara wanda suke kamar temporary, wannan gaskiya sun haura 30, wa'inda in dai Allah ya sa muka kawo kaya to su suke saukewa. Idan suka sauke ana biyan su. Sannan ba sa aikin kowa sai namu aikin, saboda yanayi na kasuwar ya zama kowa ya ware yaransa. Man girki, akwai manja, akwai man gyaɗa, man namu kuma sunansa Yarima Oil da kuma Alrayyan, alhamdulillah.
To, shugaban kamfanin Yarima Oil da kuma Alrayyan.
Gaskiya ne. Dai matasan mu ina kira ga su, na farko dai almuhim mutum ya daure ya dage nemi ilimi. Sannan bayan ka sami ilimi, biyayya. Ita biyayyan nan ita ce matakin nasara. Mutum biyayya tun daga kan iyayenka, yayyanka, malamanka, haka in ka zo kasuwa gurin nema, waɗanda ka tarar suna sama da kai, to kai musu biyayya. To in Allah ya da in dai kai biyayya, sannan ko mutum ka riƙe gaskiya da amana. Don wani lokacin akan samun dama, gashi damar ta to kanka, amma ka ɗan yi wani abu na san rai, sai kuma abu ya zo ba a yi da kai ba. Amma idan mutum ya riƙe biyayya, ya riƙe gaskiya, sannan kuma in damar ta samu ka yi tattali, banda almubazzaranci. In dai mutum zai yi tattali ya bi rayuwarsa a hankali, ta Bahaushe yake cewa baka da gashin wanci kace zaka kitsan wanci. Mutum ya bi rayuwarsa a sannu a hankali, to wata ran sai ya kai ma Allah ya kai mutum inda baya tunani.
Tsaya da ƙafarka.